والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasinmu da ya gabata na baya, mun karanta abin da ya shafi ɓangaren jagoranci na Umar, yaya aka yi aka sanya shi ya zama jagoran musulmai, sannan wane dalili ya sa aka fara masa laƙabi da Amirul Mu'minin. Mun karanta a darasin baya. Sai muka shiga cikin ɓangare mai muhimmanci, shine abin da ya shafi ayyuka da Umar ya yi a lokacin da yake jagora na musulmai. Abu na farko da muka ambata a darasi da ya gabata shine garuruka da ya buɗe ya shigar da addinin musulunci ciki. Wato ya ƙuƙuwa da Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya yi ta tura rundunoninsa suna zuwa suna yi, suna shigar da musulunci cikin garurukan da bai shiga ba. A nan darasin da ya gabata mun karanta hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a baya dama ya gabata bayani kan hadithi ɗin, wanda hadithin na kunshe da ishara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a kan irin bajinta da Umar zai yi a zamaninsa, da rawa da zai taka wajen watsa addinin musulunci da shigar da shi cikin garuruka wanda addinin musuluncin bai shiga ba. Hadithin mun karanta shi a darasin da ya gabata. A gurguje za mu bi hadithin mu fassara shi ba tare da mun tsaya kansa da yawa mun ɓata lokaci ba, saboda bayani ya gabata kan hadithi ɗin. Hadithin na Abu Huraira ne kamar yadda muka bayyana a baya. Ya ce, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, baina ana na'imun, wataran na kasance ina cikin bacci. Ra'aituni ala qalibin, sai na ganni akan wata rijiya, alaiha dalwun, wannan rijiyan akanta akwai guga, ‘yar ƙaramar guga. Fanaza'tu minha ma sha Allah, sai na ja ruwa a wannan rijiyan gwargwadon abin da Allah ya nufe ni zan ja ruwa ciki. Thumma akhadha ibnu Abi Quhafa, sai dan Abu Quhafa ya zo ya karɓi wannan aiki nawa, wato Abubakar kenan, babansa Abu Quhafa. To shi dan Abu Quhafa wato Abubakar sai ya zo ya karɓi wannan aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam na jan ruwa a wannan rijiya din. Fa naza'a biha dhanuban aw dhanubain, sai ya ja guga ɗaya ko guga biyu a wannan rijiyan, wato ya ja ruwa guga ɗaya ko kuma ya ja guga biyu. Wa fi naz'ihi da'fun wallahu yaghfiru la. A jan ruwansa da yayi a wannan rijiyan akwai rauni, Allah zai gafarta masa. Thumma istahalat gharban, daga nan kuma sai gugan ta canja ta zama katuwar guga, da tana ƴar ƙarama sai ta rikide ta zama ƙatotuwa. Fa akhadha ibnu al-Khattab, sai dan Khattab ya karɓi wannan guga da lokacin da ta rikide ta zama ƙatotuwa. Falam ara abqariyan minan nasi yafri fariya, ban taba ganin mutum wanda yake kyautata aikinsa mai ƙwazo ba irin Umar, irin aikin da Umar yake yi. Hatta daraban nasu bi atan, har sai da mutane suka gamsu, suka sha ruwa suka ƙoshi, raƙuman su ma suka sha suka ƙoshi. Wannan fassara na kai tsaye kenan wa hadisi din.
To amma a gurguje ya kamata mu fito da abin da hadithi ɗin ke nufi. Annabi, mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Annabi in yayi mafarki wahayi ne Allah ya masa, kamar yadda muka yi ishara a baya. Annabi Ibrahim yake cewa ɗansa, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ni na gani a cikin bacci na cewa gashi ina yanka ka, wato na gani mafarki cewan gashi ina yanka ka, yake ga wa ɗansa. Me ka gani akan wannan mafarki nawa da na yi? Ya ce, ya abati fa'al ma tu'mar, ya babana, aikata abin da aka umurce ka. Kaga kenan abin da ya zo cikin mafarki na baccin annabawa wahayi aka musu, umurni ake ba su. Yanzu annan Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ake masa, ana bayyana masa ga abun da zai faru dangane da al'ummarsa, shine Annabi yake ba su labari. Mafarkin annabawa haka ne, in ma ko bishara da abin da zai faru, ko kuma ana musu umurni su aikata wani aiki, ko ana ba su labari cewa abu kaza zai faru. Mafarkinsu gaske ne, kamar yadda ya tabbata a mafarkin Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi ya ce sai na ja ruwa a wannan rijiya ɗin da wannan guga ɗin da na gani akan wannan rijiyan, gwargwadon yadda Allah ya nufe ni zan ja. Malamai suka ce abin da Annabi ke nufi a nan, yana nufin lokaci da ya ɗauka yana jagorantar musulmai, yana karantar da su addini, da kuma guraren da Annabi ya sanya addinin musulunci, kamar garin Madina da garin Makka da su Ta'if da wasu garuruka waɗanda suke kewaye da Madina kafin rasuwan Annabi, kamar su Bahrain da suke can nesa, su ma duk musulunci ya tafi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce abin da Annabi ke nufi a nan, jan ruwa da yake a wannan rijiya, yana so ya ba da labari akan irin mudda lokaci da ya ɗauka yana tare da musulmai, yana karantar da su addinin musulunci, yana ɗora su akan hanyar da turba wacce take za su tsira su rabauta gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce sai ɗan Abu Quhafa ya zo ya karɓi wannan jan ruwan. Bayan rasuwan Annabi, waye ya ci gaba da jagorantar musulmai? Shine Abubakar. To a nan Annabi yana ishara ne akan jagorancin Abubakar, kamar yadda muka yi bayani a baya. Annabi ya ce da Abubakar ya karɓi wannan jan ruwa, sai ya ja guga ɗaya ko guga biyu. Malamai suka ce a nan gurin shakka ne na shi marawaicin hadithi ɗin, rawin wannan hadithi ya yi shakka, in ma ko Abu Huraira a labarin da yake bayarwa, ko Annabi ya ce ya ja guga ɗaya ko kuma ya ja guga biyu, kamar yayi ne yana shakka. Ko Annabi ya ce da Abubakar ya karɓa, in ma ko ya ja guga ɗaya Annabi ya faɗi, ko kuma Annabi cewa ya ja guga biyu. Malamai suka ce lafazin da zai fi dacewa da siyakin hadithi ɗin ya tafi daidai shine ya ja guga biyu, saboda muddan da Abubakar ya ɗauka yana jagoranci shekara 2 ne, kuma a nan gurin Annabi yana ishara ne akan jagorancin Abubakar, Allah yarda da shi. Annabi ya ce amma a cikin jan ruwan da Abubakar ya yi akwai rauni. Malamai suka ce raunin ba wai zai koma kan Abubakar ba ne, a ce Abubakar yana da rauni, ba haka ba ne Annabi yake nufi. Annabi yana so ya gwada ƙarancin garuruka da aka buɗe aka shigar da musulunci ne a zamanin Abubakar, shi yasa ya siffanta shi da me? Da rauni. Amma raunin ba wai zai koma kan Abubakar ba ne, shaksiyarsa ba za ta koma kan shaksiyar Abubakar ba, shi karan kansa, saboda abun ba a kansa yake ba, kaddara ce ta Allah subhanahu wata'ala ta sanya ba za a buɗe garuruka da yawa a zamanin shi Abubakar ba. Malamai suka ce dalilai ne guda biyu na tarihi, kuma hakika hakan ne, dalilai guda biyu, dalilai sun tabbatar da haka. Dalilai guda biyu su suka hana a samu bunƙasa da watsuwa na addinin musulunci zamanin Abubakar. Dalili na farko, ƙarancin mudda da Abubakar ya yi. Lokaci da Abubakar ya yi shekara 2 ne, bai ɗau lokaci yana jagoranci ba wanda zai ba shi dama ya shigar da musulunci garuruka daban-daban. Shi yasa Annabi ya siffanta zamaninsa da wa fi naz'ihi da'af, ya siffanta zamanin da kaman akwai rauni, amma raunin ba akan ga Abubakar yake ba. A'a, ƙarancin mudda da Abubakar ya yi, shekara 2 da ya yi yana jagoranci, bai ba shi dama ya shigar da addinin musulunci ya watsa shi sosai ba. Dalili na biyu, lokacin da Abubakar ya zama jagoran musulmai, An samu mutane da dama sun yi ridda, sun bar addinin musulunci. An samu wasu kuma suna ikirarin cewa su annabawa ne. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma an samu wasu wanda suka munana fahimta wa addinin musulunci, wanda suke ga zakkawa annabi za su bawa, ba za su bawa Abubakar ba, saboda ai Allah cewa ai khudh min amwalihim, umurni yake ba annabi, ka ɗauka daga cikin dukiyoyinsu, ka ɗauki sadaka, kana mai tsarkake su da wannan sadakan da ka karɓa daga gurinsu. Sai suka ce to ai wannan khitabi ne ake yi wa annabi ba wa Abubakar ba, saboda haka ba su ba da zakka ba. Kaga nau'o'in mutane guda uku nan sun zama hatsari wanda dole Abubakar ya ɗau mataki a kansu, in ba haka ba za su rusa addinin gaba ɗaya. Ta ɗaya ɓangaren kuma akwai ƙabilu da suke kewaye da garin Madina wanda ba su shiga musulunci shiga na gaskiya ba, tsoro suka ji na annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ga Allah ya bashi iko, ya bashi ƙarfi, ya karya Ƙuraishawa na garin Makka, ya karya Ta'ifa, sai zama babu wasu Larabawa masu ƙarfi da suka saura waɗanda suke gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan yasa suka zo suka yi ta bayyana cewa sun musulunta, wasu musuluncinsu na gaske ne, wasu kuma sun yi ne don su kare dukiyoyinsu, su kare kawunansu, su kare iyalansu. To bayan annabi ya rasu sai suka koma gidan jiya. To kaga lallai fa akwai hatsarurruka da dama da ya kamata Abubakar ya cin musu. Sannan kuma ga hatsarin Farisawa da Rumawa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ya fara ƙoƙarin ɗaukan mataki ƙarshen rayuwansa, wanda ya tada mayaƙa, wanda ya sanya Usama ɗan Zaidu a matsayin jagora, su je su ɗan razana su, su firgita su kaɗan. To wayannan abubuwa Abubakar da ya shagaltu da su sai suka hana shi ya ci gaba da buɗe garuruka yana shigar da musulunci har Allah ya ɗauki rayuwansa. Kaga na farko mudda ta yi ƙaranci, na biyu kuma hatsari da Madina ke fuskanta, daula ta musulunci, santa na musulmai tana fuskantar hatsarurruka na mutane daban-daban, wanda dole Abubakar ya ɗau mataki. Kuma cikin ikon Allah ya ɗauki matakin, an yi nasara, sai ya sanya ginshiki wa Umar, ya share masa hanya, kawai yana zuwa sai ya samu hanya a share, sai ya ci gaba da tafiya. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta zamanin Abubakar da cewa akwai rauni. Raunin ba kan Abubakar ba ne, kuma ba shi ba ne sababin raunin, haka Allah ya hukunta abun zai faru, cewa zamaninsa musulunci ba zai watsu sosai ba kamar yadda zai watsu a zamanin Umar. Sai annabi ya ce wallahu yaghfiru lah da'afahu, Allah zai gafarta masa rauninsa. Gafaran da annabi ke roƙa ma annabi Abubakar ba wai yana gwada Abubakar ya yi laifi ba ne wanda zai sa annabi ya roƙa masa gafara. Duk da mun san Abubakar ba ma'asumi ba ne, zai iya yin kuskure, amma a wannan gaba ɗin ba wai annabi yana gwada cewa ya yi kuskure ba ne yake nema masa gafara. A'a, wannan Larabawa sun saba cikin maganansu na yau da kullum su ce ka aikata kaza Allah zai gafarta maka, don gyara maganansu. Salo ne na magana na Larabawa. If alkaza Allahu yaghfir lak, kaman taribat yadak, duk salo ne na magana na Larabawa, sun saba suna amfani da wayannan lafuzza din, ko da mutum ba laifi yayi ba akan ce Allahu yaghfiru lak. Annabi sai ya ce sai ana bayan nan sai kawai gugan ta rikide, ta juye, ta zama rabjejiya, ta zama katuwa. To a nan da ta zama babban guga sai ɗan Khattab ya ɗauki wannan guga ɗin, wato Umar kenan, ɗan Khattab, Allah yarda da shi. A nan annabi yana so ya gwada yanda muddan Umar ya yi tsayi, zamaninsa ya yi tsayi, ya yi shekara 10 da wata 6 da kwana 5 kamar yadda muka ambata a baya, ko kuma sama da haka ko ƙasa da haka, kamar yadda malaman tarihi, gwargwadon saɓani da malaman tarihi suka yi wajen haddade iyakance mudda da Umar ya yi yana jagoranci na musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa falam ara abqariyan minan nasi yafri fariya. Annabi ya ce ban taɓa ganin al'abqari shine mutumi mai hazaƙa, mai ƙwazo, mai kyautata aiki. Annabi bai taɓa ganin mutum mai hazaƙa, mai ƙwazo, mai kyautata aiki irin kyautata aikin Umar ba. Wato a nan annabi yana so ya siffanta yadda Umar ya shigar da addinin musulunci garuruka daban-daban na musulmai, kamar yadda za mu zo mu ga misalai a nan gaba, duk da ba za mu faɗaɗa ba, shi ma babi ne mai cin gashin kansa, yana buƙata a masa darasi.
A ɗauki kowane gaba a yi sharhi sosai yadda aka yi yaƙi ɗin. Amma dai mu za mu zo a babin misali mu ambato su ambatowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa hatta daraban nasu bi'atan, har sai da mutane suka sha wannan ruwa da Umar ke ja daga wannan rijiya, suka ƙoshi suka gamsu, sannan kuma raƙumansu su ma suka sha suka ƙoshi suka gamsu, aka je aka kai su sansaninsu suna hutawa. Imamu Suyuti ƙarƙashin wannan hadithi ya ce wa hadhihi isharatun ila ittisa'il Islami fi khilafati Umara wa katharatil futuhati wal ghanaimi fi zamanihi. Imamu Suyuti ya ce wannan hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ishara ne Annabi yake yi dangane da watsuwan addinin musulunci a lokacin jagorancin Umar, da kuma yawan buɗe garuruka da aka yi aka shigar da musulunci, da kuma yawan ganima da aka samu a lokacin Umar. To kaga wannan hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ishara dangane da garuruka da Umar zai shigar da addinin musulunci ciki, ya dankwafar da wa'annan garuruka ɗin su shiga ƙarƙashin kula da jagoranci na musulmai. Za mu bi shekaru da Umar ya yi ɗaya bayan ɗaya, mu buga misalai akan garuruka da aka shigar da addinin musulunci. Umar ya fara jagoranci a Jimadal Akhira kamar yadda bayani ya gabata a baya, shekara ta 13 bayan hijira ya fara jagoranci a ran da Abubakar ya rasu. Wato Jimadal Akhira na da kwana 21, kamar yadda malamai suke cewa kwana 8 ya rage Jimadal Akhira ya fita, Umar ya zama jagora a shekara ta 13. To a wannan lokaci akwai adadi mai yawa da Abubakar, Allah yarda da shi, ya tura su zuwa Iraki da Sham su je su fara ya shigar da addinin musulunci wa'annan garuruka ɗin, garurukan Farisawa da Rumawa. To kwamanda na Iraki ya zo yana neman agaji, a agaza masa. Daidai lokacin da ya zo Abubakar yana rashin lafiya wanda Allah zai ya ɗauki rayuwarsa a wannan rashin lafiya. To sai ya yi wasiya wa shugaban da zai zo bayansa Umar, dama ya riga ya ayyana shi da shawarin sahabbai, sai masa wasiya cewan ya taimaka wa shi wannan kwamanda ɗin Musanna, ya taimaka masa da ƙari, ya ƙara masa mayaka wanda zai je ya ci gaba da yaƙin Iraki. To bayan rasuwansa Umar ya ƙara masa mayaka, ya tafi ya je ya ci gaba da wannan yaƙi ɗin. Malaman tarihi suna gwadawa cewar a shekara ta 14 an buɗe garuruka da dama a wannan fita da mayaka na musulunci suka yi. Za mu kawo misalan wasu daga cikin garuruka ɗin. Misali kamar Dimashq, gari ne wanda yake sananne a yanzu ma mun san wannan gari ɗin, muna jin sunansa Dimashq. Wannan gari a shekara na 14 aka buɗe shi aka shigar da musulunci, kamar irin su Hims, su Baalbek, su Ubulla, duk wayannan garuruka ne wanda an shigar da musulunci cikinsu a shekara ta 14. Shekara ta 15 ita ma da ta zo akwai garuruka masu tarin yawa na Iraki da na Sham da aka shigar da musulunci, kuma manya-manyan garuruka, kamar misali Al'urdun, a shekara ta 15 aka shigar da musulunci aka buɗe ta, musulmai suka shiga suka yi ƙarfi a Urdun, Jordan kenan ko a yau. Kamar misali Tabariya, ita ma tana cikin garurukan Sham da aka shigar da musulunci a shekara ta 15 cikinta. Kamar misali Al-Yarmouk tana cikin garurukan Sham da aka shigar da musulunci a shekara ta 15. Qadisiyya ita kuma tana cikin garurukan Iraki, wanda duk a cikin shekara ta 15 waɗannan garuruka aka shigar da musulunci cikinsu zamanin Umar, da kulan Umar, da umarninsa, da jagorancinsa, da nusar da su ya ce ku yi kaza, ku dawo kaza, kar ku tsallake guri kaza. Duk dai wannan tafsili ne wanda yana buƙatar lokaci nasa na kansa. Wato bayani bin waɗannan yaƙuƙuwa da aka yi ta yi na Sham ne ko na Iraq ko na Misra yana buƙatar ya samu lokaci nasa na musamman a bi shi ɗaya bayan ɗaya dalla-dalla, saboda darasi ne mai cin gashin kansa.
A shekara ta 16 nan ma an shigar da musulunci garuruka da yawa a zamanin Umar. Manya-manyan misalai, kusan shekara ta 16 ma garurukan da aka shigar suna da yawa, sun fi ma na shekarun da suka gabace su. Kamar misali Al-Ahwaz, a shekara ta 16 aka shigar da musulunci cikinta. Al-Mada'in, ita ma shekara ta 16 aka shigar da musulunci cikinta. Jalula, ita ma haka, shekara ta 16. Irin su Takrit, duk a shekara ta 16 ne. Su Ƙinnisrin, su Antakiya, su Manbij, su Saruj, duk wayannan garuruka ne wanda duk a shekara ta 16 aka shigar da musulunci cikinsu. Sai shekara ta 18, ita ma akwai adadi mai yawa na garuruka da aka shigar da musulunci ciki, kamar misali Jundai Sabur, su Halwan, su Almausil, su Harran, su Nasibain. Wannan garuruka duk a shekara ta 18 aka shigar da musulunci cikinsu. Sai shekara ta 16, nan ma akwai garuruka masu dama da aka shigar da musulunci cikinsu. Haka shekara ta 20 kuma garurukan da aka fi rinjaye a kansu su ne garurukan Misra. Idan mun kula daga bayan rasuwan Abubakar zuwa shekara ta 19, duk ana nan tsakanin Iraki da Sham ne, nan ne ake ta shigar da musulunci cikin waɗannan garuruka ɗin. To da aka zo shekara ta 20, tafiya ta yi tafiya har suka isa Misir, wato Egypt a yau kenan, ko da turanci ana ta Egypt. To ita kuma a shekara ta 20 ne aka fara shigar da musulunci cikin Misra, aka shigar da musulunci cikin su Tustar. Sannan shekara ta 21 aka yi rinjaye akan Al-Iskandariya, sananniya ce, gari ne sananne a Misra. Duk a shekara ta 21 aka shigar da wannan. Sai shekara ta 22, nan ma akwai adadi mai yawa na garuruka da aka shigar da musulunci, kamar irin su Azerbaijan, su Addinawar, su Masabazan, su Hamadan, su Tarabulus, su Rai, su Kumis. Wayannan duk a shekara ta 22 aka shigar da musulunci cikinsu. Sai shekara ta 23, wanda a wannan shekarar ne shi ma khalifa Allah ya ɗauki rayuwansa, nan ma an shigar da musulunci cikin garuruka da yawa, irin su Karman, irin su Sijistan. Abu Dauda as-Sijistani, marawaicin hadithi, ɗaya daga cikin ashabul kutubi sitta, ɗan Sijistan ne. To a shekara ta 23 aka shigar da musulunci garin su Abu Dauda, su Asbahan. Wannan garuruka da muka ambata a matsayin misalai ne, amma garurukan sun fi haka waɗanda aka shigar da musulunci cikin shekaru 10 da Umar ɗan Khattab ya yi yana jagora. An shigar da musulunci garuruka sun haura 50. Alhamdulillah, wannan ba ƙaramin nasara ba ce wanda aka samu ƙarƙashin jagorancin Umar ɗan Khattab. Hakan ya faru ne sakamakon mudda da ya ɗauka, zamani da ya ɗauka yana jagoranci. Na biyu kuma, share masa hanya da Abubakar, Allah yarda da shi, ya yi, da ya zo bai samu wasu wahalhalu ba. Duk waɗanda suke masu matsala Abubakar ya cin musu, sawa'un masu ikirarin cewa su annabawa ne, Abubakar ya gama da su, ko kuma wanda suka hana zakka, Abubakar su ma ya gama da su, waɗanda suka yi ridda, Abubakar ya gama da su, duk wasu masu matsaloli ya gama da su, ya share wa Umar hanya. To da ya zo kawai sai ya yi ta shigar da musulunci shi kuma cikin garurukan da musulunci bai shiga ba. To wane sakamako za a ɗauka, wane natija za a ɗauka sakamakon garuruka da Umar ya buɗe shigar da musulunci? Wato wane sakamako aka samu, wace natija aka fita da ita sakamakon wannan bajinta da Umar ya yi wajen kula da mayaƙan musulmai, wajen ganin cewa ya ba su kula na sosai, yana ba su umarni, yana kula da kai kawansu, har suka samu suka buɗe waɗannan garuruka suka shigar da musulunci? To wani natija za a ɗauka ƙarƙashin wannan rawa da suka taka ɗin? Lallai natijojin suna da yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Daga cikin natija da aka samu ƙarƙashin waɗannan garuruka da aka buɗe aka shigar da musulmai, aka shigar da musulunci, abu na farko, ƙasashen Iraki sun juya sun koma musulunci. Kuma har yau ɗin nan da muke magana, ƙasashen Iraki ana irga su cikin ƙasashen musulmai. Kuma Wane ne ya fara shigar da musulunci wannan ƙasashe na su Iraki ɗin? Shine Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. Gashi har zuwa yau ɗin nan da nake magana, ƙasashen Iraki ana irga su cikin ƙasashen musulmai. Umar kuma shi ya shigar da musulunci ciki. Kaga wannan natija ce mai cin gashin kanta mai muhimmanci. Sannan na biyu, natija na biyu, wato sakamako na biyu da za a ɗauka ƙarƙashin wannan yaƙuƙuwa da aka yi ta yi ana shigar da musulunci, Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya dankwafar da ƙarfin Rumawa. Wato Umar ya dankwafar da su, ya dankwafar da su, Allah yarda da shi. A yaƙuƙuwa da aka yi ta yi, tura mayakansa da ya yi ta yi, ya dankwafar da Rumawa. Abu na uku, wasu daga cikin garurukan Iraki, wato natija ta uku, wasu daga cikin garurukan Iraki sun rikide daga garuruka na ajamawa zuwa garuruka na Larabawa, saboda zama da Larabawa suka yi cikin wannan gari suka tasirantu da su. Har a yau garin Iraki ana lissafa ta cikin garurukan Larabawa, amma a dafa ba garin Larabawa ba ne. Sakamakon shigar da musulunci ne ya sanya suka rikide suka zama Larabawa. Wasu daga cikin garurukan Iraki, wasu suna nan a Farisawansu, amma wasu daga ciki a yau ana irga su cikin garuruka na Larabawa. Natija ta huɗu, sun samu su wato mayaƙan Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, sun samu sun rinjaye akan manya-manyan garuruka guda biyu na Rumawa, su ne Misra da Sham. A wancan lokaci Rumawa ne ke jagorancin garin Misra, su suke jagorancin garurukan Sham. Sham garurukansa suna da yawa, Misra ita ma tana da garuruka da yawa. To a wancan lokaci kafin a shigar da musulunci cikin Sham, kafin a shigar da musulunci cikin Misra, Rumawa su suke jagorancin wayannan garuruka. To sai musulmai mayaƙan Umar, Allah ya yarda da shi, suka ƙwace wayannan garuruka a hannun Rumawa, suka ƙwace garurukan Sham, suka ƙwace garurukan Misr a hannun Rumawa. Natija ta biyar, wayannan garuruka guda biyu ko wayannan manya-manyan garuruka wanda ƙarƙashinsu akwai garuruka su ma Sham da Misra, sun juya sun zama garurukan musulmai. Yanzu a yau Misra tana cikin garurukan musulmai, Sham tana cikin garurukan musulmai, kuma tun lokacin Umar ne aka sanya musulunci a wayannan garuruka guda biyu. Sai natija ta ƙarshe, wayannan ɓangarori guda biyu ko garuruka guda biyu da Misra da Sham sun juye daga baya sun zama garurukan Larabawa, wanda a da ba garin Larabawa ba ne. Mafi yawa 'yan waɗannan garuruka, mazauna waɗannan garuruka sun zama Larabawa. 'Yan tsiraru ne za ka samu ba Larabawa ba a cikinsu, ba su biya irga su da yatsun hannu ba. Wannan natija ce daga cikin natijoji da aka samu sakamakon yaƙi da mayaƙan Umar ɗan Khattab suka yi. Sai garin Misra ta juye ta zama garin Larabawa, ana ce mata Misrul Arabiya a yau, kuma a har yau ana irga ta cikin garurukan Larabawa. Sannan Sham ita ma ta juye ta zama cikin garurukan Larabawa, ita ma har yau ana irga ta cikin garurukan Larabawa tun zamanin Umar. Kaga kenan Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, ba ƙaramar rawa ya taka a wannan fagen ba. Lokaci ya ƙure, za mu tsaya a nan. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah gafarta mana. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا.